To masu sauraro, sannunku da jimirin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'u ta ku ce Universal Baby Nice, gida gida, Asma'un sama, Asma'un can can koli. Eh, gani na Allah ya kawo ni daga can mun daɗu. Yau mun daɗu can muka yi kuma muka yi Na'ibawa, muka shiga Kawo, muka je Badawa, muka je can, ya sunan wannan unguwa, can dai Sauna Kawaji, can muka je can wajen sigatan madara. Daga nan muka gurguru muka dawo nan. To daga nan muka zo Ƙofar Nasarawa, muka shigo ta Ɗan Agundi, muka zo Na Isa. Daga nan sai muka gangaro Sharaɗa, muka shigo muka tau gani da bazawara mai tuwo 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 safe, tuwo rana, tuwo dare, tuwo amarci a karo na 10. Inda kuma kafin mu tafi a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji abubuwa sun canja, ko ba haka ba? An sha suna an gama, shi ma ci cinye naman sa, kin ce ya loda, ke ma kika babba wa makota, aka danyi dai abin da aka yi dai bayan suna. To me ci gaba da wakana bayan suna?
To bayan suna sai wata ƙanwarsa ta zo, 'yar autarsu, sai take kwaɗaita masa haka tafiye-tafiyen nan da ake yi ƙasashe. Sai take cewa da wannan zaman da kake ba abin yi, kana kallon da rayuwar nan ta caccanza, dan Allah, tunda ita mijinta wai yana hanyar tafiya. Sai take ce masa amma fa sai yana da kuɗi gaskiya, dan in yana son ya ji daɗin tafiyar dole sai da kuɗinsa. To sai nuna mata fa shi ba shi da kuɗi, amma ko shi wannan ɗan gidan da ya raba ko shi zai iya siyarwa ko ya jingina da shi haka dai. Sai ta ce to shikenan, in dai hakan ne, ita kuma ta yi wa mijinta magana, za ta ba shi gudunmawa iri yadda ya kamata dai gaskiya, amma rayuwar dai a haka ba ta da daɗi. To daga ƙarshe ma dai sai zo ya watsan ma da zancen ma dai na ma bi ta kan zancen. Bayan nan abu da ya ci gaba da cuɗawa, ba daɗi nan ma dai, ba daɗi ba daɗi, abin ya ishe ni. To sakamakon abin da ya ishe ni kawai sai na ɗauke shi sai na kai shi kotu.
To.
Kawai ni dai ina neman ma ni kawai ya rabu da ni. To sai alƙali ya ce min gaskiya in dai aka zo ta wannan siga sai dai in ina da hujjoji manya-manya, kuma 'yan unguwa ma ina da wasu shaidu da za su shaida ya min kaza din, ya min kaza, kamar duka ko zagi ko cin zarafi. Na ce in dai wannan shaidun ne dai akwai su, saboda har a ƙofar gida ya sha ya yaga min kaya ma.
A ƙofar gida?
Riga, eh wallahi, riga a jikina ya tsarga ta.
Kai?
A jikina wallahi.
Ai biki gaya mana, kin manta.
Eh, na manta. To kin ga duk irin wannan cin mutuncin duk ina da wannan shaidun za su iya shaidawa. Sai ya ce to gaskiya in a shawarci shawara da za a bani kawai dai in shigar da wannan ina neman saki ta hanyar hulki. To sai na amince da haka, na ce ni na gamsu na yadda. To ni ban san dai abin da zai zo min dai wani iri ba dai. To ni dai kawai dai sakin dai nake buƙata gaskiya a lokacin. Sakamakon lokacin yaron yana jariri, ba shi babu kulawa, babu cikakken abinci, babu nutsuwa, ba cikakken masauki mai kyau.
Ba masauki. Muhalli.
To ana ta dai rayuwar dai a haka. Sai aka kai masa sammaci. Da aka kai masa sammaci sai ya je ranar farko. Da ya je sai aka ce ga ƙarar da nake shigarwa, ina neman saki ta hanyar hulki. Sai ya ce to, sai yake cewa shi gaskiya ai bai tauye ni ta komai ba, komai waje-waje ne a gidansa. Ko a yanzu abin da ke faɗa 'yan unguwa, shi babu abin da ya tauye ni da shi, komai waje-waje yake, bokitai bokitai ne da shi na kayan abinci, haka yake faɗa. To sai alƙali ya ce amma ba zai gaggawar yanke hukunci ba, sakamakon shari'a ta ba da dama a nemi sulhu. To yanzu zai ba mu sulhu, in yi haƙuri in je a yi sulhu, sulhu alkhairi ne. In sulhu bai yiwu ba sai a yanke mu hukuncin da nake so. To akai akai dai sai muka tafi. Muna barin kotu na fita sai ta da ɗan sahu sai ke ce min in zo in hau, sai na ce ba zan hau ba. Sai ya tafiyarsa. Sakamakon akwai wata ƙawata a nan kusa zan shiga za mu ɗan tattauna da ita. Sai na je muka dai tattauna. To da yamma sai na koma gida. Da na koma na ciccire wa yaro dai abubuwa, na cire masa famfas irin da ya dan sha iska shi ma kafin in sa masa na dare wanda zai kwana da shi. Na cire masa hularsa tunda lokacin sanyi ya fara busawa, an fita daga damina an shiga sanyi, sanyi ya fara busawa. Sai na ciccire masa wa'annan kaya, na tafi in je in siyo masa wannan wanda zan saka masa na dare. Kafin wai in dawo shine har ya rufe gidansa, ya shiga ya rufe da shi da ragowar 'ya'yan guda biyu, ya rufe su a ciki.
Ke kuma ke da yaro?
Ni kuma ni da yaro muna waje. Sai na kwankwasa sai ya ki buɗewa.
Na ƙara ƙwanƙwasa sai ya ƙi buɗewa. Na daɗe na kusan minti 30 ina ƙwanƙwasa ya ƙi buɗewa. Sai na ga wani abokinsa ya zo wucewa. Sai nake ce masa dan Allah wani ɗan ƙwanƙwasa ko zai buɗe. Tun fa lokacin wajejen magariba dai har dai gari ya fara duhu ya ƙi buɗewa, sai can ya buɗe. Sai ya dinga yi masa kirari dai, sai ya jiyo murya abokin nasa daga waje. Sai ya je, wai kai lafiya, ya aka yi ne, meye da me? Sai ke cewa dan Allah wani haba kai kuwa kaza kaza, ka yi haƙuri ka buɗe mata, baka ganin jaririn da ke bayanta? Shi ba ruwansa, shi umarni aka bashi daga gidansu akan kar ya buɗe mun ƙofa in shiga. Sai ya ce to shikenan, kawai sai ya rufe ƙofar. Sai ya ce to keke eh, sai ya ce to ke ki haƙuri ki tafi.
Bai buɗin ba.
Sai na ce to shikenan. Duk da haka dai ban haƙura ba, na je na kira yan bijilanti na unguwanmu, na dai gaggaya musu haka ko za su zo su wannan yan bijilantin ma kafin su zo sun daɗe, sai wajen 10 ma kai na dare suka zo. Da suka zo sai muka taho ƙofar gidan da ya suma da su, suka ƙwanƙwasa can, wani ɗan kaza kaza, eh, wani ɗan kaza kaza ne yake ƙwanƙwasa masa, bashi ya ci ko tara ake bin sa da bai biya ba da za a zo a nemi masa ƙwanƙwasawa gidan haya, ko haya yake yi ne.
Eh, wani ɗan kaza kaza dai wannan abubuwan nan.
Sai suka ce masa a'a ka yi haƙuri, mun zo ne akan magana iyalinka, ka yi haƙuri ko don wannan yaron da take goye da shi, ka yi haƙuri ka buɗe mata. Shi ya rantse da Allah ba zai buɗe ba, sakamakon umarni aka bashi daga gidansu, shi fa ba zai buɗe wannan gida ba. Sai suka ce kai ka yi haƙuri, sai ce shi fa ba zai haƙura ba. Suka ce to shikenan. Ya nemi ma su ma dai ya gaggaya musu maganganu, sai suka kawai suka juya, sai muka koma.
Suka baki a tsaye.
Sai suka ce mu zo mu je gurin kwamandan nasu, tunda dama shi ana ta kiransa, shi ma yana can gurin da yake gadi bai dawo ba. Sai can mun tafi daga ƙofar gidan sai muka haɗu da shi, sai yake cewa ya aka yi, sai aka gaggaya masa yadda aka yi. Ce kai wannan mutum dan tijara ne, kuma kin ga a layin namu ma a unguwar tamu ma ba wanda ya ƙyale, dan akwai wani mutumi da suke yawan samun saɓani, mutumin nan shirgegen ƙato ne a garin su, ta aka in ya naushi mutum mutu wannan in bai mutu ba to sai yayi jinya.
Shi wanda ake samun saɓani da shi da mijinki?
Eh, shi kuma yana da gudun zuciya mutum, tunda ya san ga yanayinsa, to sai ke irin maintaining din ba da wahala wace ga wai abokin faɗarsa gaskiya, sai dai yana matsanta wa 'yan haya cikin gidansa.
Yanayin yadda yake, eh. Baya bari su yi abu.
Shi kuma ƙaddararsa eh, shi kuma ƙaddararsa bai yi aure ba.
Wannan kuma san ta matsayi musu.
To shi kuma in suna faɗa sai dinga goranta masa, sai ya ce masa ka je ka yi aure, sai ce ba zan yi auren ba, wannan aura min mahaifiyarka in kana so in yi aure.
Yake cewa mijinki.
Eh, sai ya ce masa to ka aura min mahaifiyarka. To irin haka yan unguwa irin yana yawan samun ma saɓani da mutane akan sana'ar sama, shi kowa ya san shi akan wannan mugun halin nasa.
Kowa.
To a hakan sai shi wannan shugaban yan bijilantin yake cewa to yanzu ke ya za a yi? Lokacin fa wajen 12 nake gaya miki Anta Asma'u na dare, ana ta tire ina tsaye kamar gunki.
Ana ta tiri-tiri da ke.
Sai yake cewa to yanzu ke mu raka ki gida ne can gidanku ki je ki kwanta. Sai na ce a'a. Sai na ce a dai sama min inda zan kwanta a nan. Sai ce yanzu ina kike ganin zaki wannan? Sai na ce akwai wata ƴar tsohuwa da muke shiri da ita haka, in dai mijin ba a gidanta yake ba sai za ta bani dama.
Ita tsohuwa da miji da kwana?
Har da miji, tana da kishiya ma.
Ita tsohuwar siyasa kenan.
Eh.
Kai. Kai. Kai.
To, eh, sai aka kai ni gidan ƴar tsohuwar, aka kwankwasa mata sai ta buɗe, take cewa a wance ke ce da daddaren nan?
Ina jin ki. Gidan ƴar tsohuwa.
Sai na ce eh. Suka gaggaisa da su. Sai take cewa ya aka yi dan Allah yau mai gidanki a gidanki yake?
Mai gidan baya nan?
Sai take cewa wallahi kamar kwakin sani yana cikin ɗaki.
Anda ana shan loma.
Sai ta ce kamar kwakin sani gashi nan a ɗaki, wallahi yau a gidan nan yake.
Ɗaki ɗaya ne?
Ɗaki ɗaya ne da ita, sai ɗan mitsitsin ɗaki, shi kuma ɗanta namiji ne ke kwana a ciki.
A wallahi sai. Kuma tsohuwa ce?
Tsohuwa ce dai amma ba tukub ba dai, yar madaidaici dai, tsohuwa dai haka dai za a ce.
Eh, to ai ke tafi sai da ɗan ƙwarinta.
Da ɗan ƙwarinta. To sai take cewa amma bari ta je maƙotansu ta je ta roƙa min alfarma in samu.
Wayyo Allah na. Ita gidanta ba space kenan.
Ita ba space a gidanta. Ta je ta roƙa min maƙociyarta a cikin yaranta haka dai zan je in kwanta.
Mm.
Sai ta shimfiɗa min tabarma, aka kira ta dai, sai ta gamsu, ta ce ba matsala, dan dai mutum ya kwana zuwa safiya dai ya tashi ba matsala.
Allah sarki.
Sai ta wannan ta ce in shigo, ta shimfiɗa min tabarma, ta ɗan ban ɗan zane guda ɗaya, ta ce gashi sai mu lulluɓa. Ai yaran nan sakamakon bai saba da irin wannan kwanciyar ba, yadda ya ga rana wala aka ga dare an ta Asma'u bai yi bacci ba, ya kasa bacci.
Ƙiƙi kuka.
In na rungume shi ma ya kasa bacci. Sai dai in tashi.
Tunda kin ga yana da ƴar katifarsa.
Eh, sai dai in tashi in ta jijjiga shi, na rasa ni da yadda zan yi da shi. Gashi ni ma baccin bai min daɗi ba, shi ma bai baccin ba.
Ha.
Haka dai Allah dai ya kai mu dai har wayewar gari. Na tashi dai muka yi alwala dai muka yi sallah dai muka gaisa da matar gida, na ce mata to na gode na tafi. To daga nan sai Na fito, akwai wata baba ɗalibata, to sai gidanta na tafi. Na je nake ce mata, kin ji, kin ji? Sai take cewa, kai, amma dai wannan abu bai yi daɗi ba. Ni a lokacin ma da niyyar ta ma ban in tana da ɗan kaya haka na jarirai, tunda ita ma ta haihu ba da ta ɗan ban sa masa dai saboda sanyi, ba safa, ba wando, ba hula.
Mm. Mm. Tunda a haka kuka fito.
Eh, to arzikinsa dai wannan pampers da ya kwana da ita, eh, na saka masa, amma babu safa.
Mm, na abin yara. Mm.
Duk ni dai abin ya dame ni. Nace ko hula ne dai ta taimaka min da ita. Ta ce, kai, amma dai wannan abu bai yi ba. Ta ce, yanzu kina ina? Nace ni yanzu ina waje. To ina ina? Zan ce ina waje. To to sai take cewa to ba matsala, tunda mijinta baya nan in zo in zauna kafin a ga abin da shari'a za ta yi.
Masaukin ki kenan. Gaskiya. Mm.
Na yi mata guda, na ce mata na gode, Allah ya saka mata da alkhairi. To haka dai muka dai zauna dai. Kullum za ta haɗa su ta yi musu wanka, yaron ma irin dai ta yi masa wanka da irin na giredi yadda ake wanka sosai, wanda yaro zai ji a jikinsa dai an masa wanka.
Allah sarki.
An ya fara bacci sai yamma yake tashi.
Ayye. Ya ji daɗi.
Wallahi.
Masauki ya canja.
Eh, to sai na samu dai wata na lallaba dai da daddare baya nan, da ke ƙofar dabara ake mata ta riga ta lalace, dabara ake a buɗe ta.
Kai.
Na buɗe, na ɗauki abubuwan da na ɗauka masa na kayansa.
Mm.
Ni ma na ɗauki na, sai na yi maza na baro gidan. To da tun da ya fuskanci na shiga gidan sai ya je canza wannan jamlock ɗin gidan.
Ok, ya gane kenan.
Eh, tun da ya fuskanci na shiga, eh, sai ya canza wa gidan jamlock.
Tunda zai ga kin kwakwashi kaya. Ke da bakin kwasa ba.
Eh, to sai na koma dai muna ta rayuwar mu a haka har sati 5. Shari'a tana ta wannan, in aka je ba a samun sa. Anta Asma'u, na shiga tashin hankali. Ni ba ta nuna min wani abu ba ko wani hali ko wani mugunta, gaskiya ba ta nuna min ba, har ga Allah ba ta nuna min ba.
Ita matar. Mm.
Amma ni a jikina ina jin kawai irin kamar irin ina takura mata dai haka.
Allah sarki.
Ni kawai nake ji haka a jikina, ina takura mata, ina shigan mata haka kamar rayuwa. Na ce kawai so nake a ƙarƙarin shari'an nan ni in san kawai inda na nufa. Allah da ya taimake ni, dan wankan in ya je ɗauko shi sai ya ce wai bai gan shi ba. Ranar raina ya ɓaci, na yi kuka, na gode Allah.
To.
Sai na ce masa, ka san Allah, in dai yau baka ɗauko shi ba, na ce wallahi sai na gaya mishi shari'an ce ba ka ma zuwa. Shine to ranar da sassafe sai ta in tuna masa. Da sassafe ranar sai na tuna masa, sai ya tafi. Da ya tafi sai ce ya gashi nan na gan shi, na kira shi ma yake ce min wai 'ya'yansa yake wa girki. Sai na ce masa to shikenan. Kuma lokacin ina cikin gidan Anta Asma'u, to kin ga irin duk wa'annan kulawa fa ba fa yayi fa, amma sai da bana nan wai yake nuna masa shi girki yake wa 'ya'yansa.
Mm. Mm.
Sai ya jira shi ya ce to yanzu kin ga mu za mu gaba, ke daga baya sai ki biyo mu. Sai na ce masa to shikenan. Ranar ma ko kuɗin mota ban da shi, saboda shi kanshi dan wankan nake bashi kuɗin motar. A lokacin ni kaina kuɗin ma sai dai in ranta in bayar saboda bani da shi.
Mm. Ka.
To sai na bashi, sai ni ma na nemi kuɗin mota na bi su daga baya. Muna zuwa aka shiga can ba aka shiga shari'ar mu. Sai alƙalin yake cewa shin sulhu ya yiwu? Sai aka waiwayo gare shi sai caye ya mai girma mai shari'a, ai ranar wai ban da ba sai 12 dare.
A.
Bata dawo gidan nan ba ya mai girma mai shari'a. Da muka fita daga kotu na da hau a daidaita sahu bata hau ba, kuma sa'an nan bata dawo gida ba sai 12 dare. Sai aka waiwayo ni, sai na ce ya mai girma mai shari'a, na ce ba na jayayya da hukuncin kotu, na ce amma ina roƙon kotu mai adalci da ta bashi alƙur'ani mai girma ya rantse akan cewa 12 dare na dawo masa gida. Sai aka ce to ka ji abin da ta ce. Sai ce to bismillah, za ka rantse din ne?
A kin manta ba kin ce shi yana da irin wannan ba ko rantsuwa ce zai iya bai damu ba?
Eh, yawwa. Sai ya ce a'a. To kuma a ranar sai nuna ba zai rantse din ba.
To.
Da ya ga dai muraran gashi dai ga Qur'anin dai, sai ce ai shi ko bai rantse ba 12 dare na da.
Mm.
Sai alƙali ya ce a'a, ya kamata ka rantse saboda shakku ake so a kore. Sai ce shi dai ai ko bai rantse ba dai ya san 12 dare na dawo. Sai ce to gaskiya ka rantse, in baka rantse ba kaga ba za mu kore shakku ba. Sai ce a'a, ba haka akai ba. Sai ce kenan ba 12 daren ta da ba? Sai ce eh. Sai ce to ya akai, ka buɗe mata ko baka buɗe mata ba? Sai ce ai bai buɗe ba, sakamakon ya zo ina ta masa bige-bige na rashin hankali kaza da kaza da kaza dai ya kama dai soki burutsun sa yana so ya wanke kansa.
Mm.
Sai mai shari'a ce shi dai yanzu a gabar da yake so ya ji shin ya buɗe min gidan na shiga an yi sulhu? Sai ce a'a. Ya ce to magana ta ƙare. Sai aka waiwayo ni ke kotu ga wacce take ƙara, shin sulhu ya yiwu? Sai na ce ya mai girma mai shari'a bai yiwu ba sakamakon na ba shi duk wannan labari dai da abu yan vigilante.
Kika ba shi duk labarin abin da har zuwan su waye da da komai da zaman da kike a gidan mata.
Eh, sai ya ce sai ya yi rubuce-rubucensa, ya rubuce-rubucensa, sai ya ɗago yake cewa kamar yadda addinin musulunci ya ba namiji dama akan mace, akan namiji ya yi saki, haka zalika mace ma an bata wannan damar ta nemi saki in dai da cutarwa kaza da kaza da kaza. Ya karanto dai a cikin Qur'ani da hadisai dai.
Mm. Kundin shari'a.
Sai ce dan haka ya datsa wannan igiyar aure. Sai tambaye ne ke cewa yanzu shin kin janye daga abin da kike kara ko kuma kina kan bakaki? Sai na ce ina kan bakata.
Mm.
Sai ce shin kin zo da kulki? Sai na ce a'a, ban zo da shi ba.
Na kuɗin bashin aure?
Sai ya ce to shikenan.
Mm. Sadakinsa ko?
Eh, sai ce to ya yanke hukunci. Sai can kafin a yanke hukunci sai yake cewa ya mai girma mai shari'a, ni ko tsugunnawa ne ma ni sai in yi, wallahi in bata haƙuri, buhunhunan gawayi suna nan roka roka zan sa aka ya farzo ya zauce buhuhunan gawayi wai wanda zai bani in ja jari da shi.
Buhun gawayi kuma na me? Roka roka.
Ya zauce in ga miki na ta soki burutsun zantuka. Sai mai shari'a ya masa da ya shiru, ya gama dai rubuce rubucensa, sai ce to yau ranar kaza ga watan kaza ya yanke hukunci kamar haka. Wacce ake kara ta ce bata gamsu da wannan al'amari ba, don haka tana nan akan bakatta, don haka hukunci ya zartu.
Mm.
Ni alƙali wane wane na yanke na datsa igiyar wannan aure a bisa doka da hukunce-hukunce na addinin musulunci kaza da kaza da kaza.
Mm.
To ya ce duk wanda bai gamsu ba zai iya ɗaukaka ƙara a kotu ta gaba. Fit ko sai ya fi cewarsa a'a, sai aka ce an wannan an yanke min kuliki, nawa ya bani sadaki?
Mm.
Sai na ce 20,000.
Mm.
Sai alƙali ya ce yanzu shi me yake gani? Shi gaskiya shi sai dai in zan masa wani auren, shi sai dai in zan masa wani auren. Sai ce ai ba a hakkin ta ba ne ta maka wani auren, abin da yake hakkin da za ta iya baka dai ta biya ka sadakin da ka bata. Shi sadaki yana ana amfani da shi ne ko mafi kankantar yadda ka bayar ko kuma sama da yadda ka bayar. Ya ce yanzu a daidaitan da zai bayar, ya bayar cewa zan bashi 30,000. To ni kuma wannan 30,000 ban da ita, ban da dalilin ta. Ya ce idda ta fara daga wannan ranar.
Mm.
30,000 kuma duk sanda na zo na ba da ita za a bani takarda ce ta saki, shaida ta takardar saki na da ya min.
Na gane.
Bayan nan kowa dai ya ba kotun. Na je ma nake gaya wa ita wannan mata, ta taya ni dai murna haka dai, tunda dai abin da nake nema ne na same shi.
Mm.
Sai daga nan take ce min mijinta fa ya kusa dawowa. Sai na je da nake gaggaya mata, eh, mijinta ya kusa dawowa.
Ita matar ta ce mijinta ya kusa.
Na ce mata to shikenan. Sai na rasa da yadda zan yi. Akwai abokin shi baban yaran nawa a gaba da inda muke da unguwanmu.
Mm.
Sai na je na same shi nake ce masa kaji kaji abin da ya faru. Sai yake cewa to ke yanzu me matsala ki? Ce matsala ta babba, ka san duk wani dan mutunci burin sa ya koma gidansu ya zauna.
Mm.
Na ce to amma ni kaga abin ya gagare ni. Sai ce ta wace hanya? Sai na gaya masa da duk yadda abin yake, na karanta masa dalla dalla. Na ce kaji kaji, ce me matsalar ki? Na ce yar mahaifiyata ita ce wacce ta gina wannan gida, kuma ta ce gashi gashi ba zan koma ciki ba tunda dai har miji na zaba a kansu. Sai yake cewa ke ma dai gaskiya baki kyauta ba abin da kika yi, amma dai kaddara dai mutum kowane bawa baya wuce kaddararsa.
Mm.
Sai ta yi to yanzu dai abin da za a ki nemo min nambar wayar ta, in yaso sai mu tattauna da ita. Sai na je na nemo nambar wayar ta na bashi. To a madadin a samu daidaito ma dai sai abin ya ƙara ballewa dai.
To sai ya rikice.
To sai ya rikice, ya kira ta dai suka wannan, ta nuna masa da ta sigar ita ta amince akan wannan abu da ya roƙa.
Mm.
To daga baya kuma dama ranar da aka yi, ranar da na je nemo nambar wayan nan, sai ita mata da take cewa kuka yanzu tana da ku gidan ƙanin mahaifiyarta, sai na je wanda muke kusa da shi da inda nake aure.
Mm. Mm. Mm.
Take cewa kuka tana da ku yanzu take wannan ragaita akan titi, ta kwana a sokawai, ta kwana a ina ne, ta kwana a ina ne, tsakani da Allah wannan rayuwa ce.
Ha. Mm.
Sai take cewa bari za ta yi wa mijinta magana. Sai ta yi wa mijinta magana ta voice. Sai ya ce yanzu yar uwar tawa har sai an nemi izini na dan za ta dawo gidana ta zauna, ba matsala ta dawo.
Mm.
Aka fa amince ringida ringidi, aka rako ni da daddare, ina murna an rako ni, ni na samu gurin zama. Ai suna tafiya yan rakiya sai abu ya ƙara bullowa ta, sai mata ta kallon ta ce wance? Na ce na'am. Ta ce fa an yanka fa ta tashi.
To.
Babbar yaya fa ta ce zance babu shi, ki tattara ki tafi gurin mahaifiyarki, ta zame miki dole, ita ce dolen ki.
To, nan ɗin ma ta hana.
Na ce ina kawai an ta Asma'u.
Ha.
Na ce to ya Allah gani, na ce ya Allah ko wani abin na aikata ake jarabta ta da irin wannan abubuwan, daga wannan sai wannan, daga wannan, kawai na rasa ni da abin da yake min daɗi. Kawai sai na fashe da kuka. Sai take ce min in yi haƙuri, in yi haƙuri, take ta bani baki dai.
Mm.
Na ce to wannan wani irin abu ne? Ta ce lallai lallai gobe dan da wuri ma na zo da tana a ranar za a ban kuɗin mota in tafi. To dan dai kawai da daddare akan na dawo ne.
Shi ne aka bari ma kika za ki kwana.
Eh, amma da safe kawai ya ban kuɗin mota in tafi. Haka ko aka yi, da safiyar ya ban kuɗin mota na tafi. Da na je can mahaifiyata na gaya mata, kin ga ita ma kuma wanda take aure ba ta da yancin da za ta ci ta riƙe ni goɗe goɗe da ni a gabanta ga ƙannena.
Gaskiya.
Sai na gaggaya mata dai abubuwan da suka faru. Ta ce to yanzu abin da za a yi, za mu shirya ne za mu je. Ta ƙara dai ba su dai haƙuri daga ko abin zai wannan. To tun a wayar dai take nuna mata fa abin fa ba zai yiwu ba fa.
Ba zai yiwu ba, ita ta riga ta rantse akan fa ba zan zauna a wannan gida ba. To na rasa yadda zan yi, ita kuma sakamakon ta rasa yadda za ta yi. Mun zo a garin nan da zimmar ta zo ta ƙara ba su haƙuri. To kuma sai ita matar wannan kawun nawa sai ta bata shawara akan cewar wai ta mai da ni wannan gida da shi wannan mijin nawa.
Yana gidan? To, ai kafin a mai da ke lokaci zai mai da mu. Ma sauraro, a dakace mu a shiri na gaba.